Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani shiri na Rigar 'Yanci. Shirin Rigar 'Yanci shiri ne wanda yake tattaunawa akan al'amuran da suka shafi wato mulki da demokuraɗiyya da siyasa da kuma al'amuran da suka shafi rayuwar yau da kullum ta al'ummomin Afirka, Najeriya da ma Afirka gaba ɗaya. Shiri ne wanda yake gayyato masana da masu fashin baki da ma masu ruwa a tsaki akan al'amuran yau da kullum da zimmar fitowa al'umma abubuwan da suka shige musu duhu a fili. A cikin wannan shiri namu na yau za mu tattauna irin salon mulkin wannan gwamnati ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu, abubuwan da suka shafi salon mulki da kuma zarge-zargen da ake ma wannan gwamnati na ƙabilanci da karkatar da al'amuran wato raya ƙasa da kuma wato take-take na yamma demokaradiyya karan tsaye, har ma da ƙoƙarin da ake zargin Bola Ahmed Tinubu yana nuku-nuku a kansa na wato raba kan ƙasar nan, musamman raba ƙasar nan idan ya samu wa'adin mulki na biyu. Bayan waɗannan zarge-zarge akwai kuma za mu kuma tattauna ita kanta na wato yanki na arewacin Najeriya da irin abubuwan da ke faruwa a cikinsa da kuma irin wato halayen da su kansu 'yan wannan yanki suke nunawa game da al'amuran da suke shafuwar yankin, wato na ko oho da kuma akasin haka. A cikin wannan shiri namu na yau mun gayyato wato wani wanda ba za a kira shi bako ba a cikin al'amuran sharhi da fashin baki akan al'amuran yau da kullum. Kuma baya buƙatar wata doguwar gabatarwa ga duk wani wanda ke bibiyar kafofin yada labarai. Wato muna tare da Dr. Mahadi Shehu. Dokta, barka da zuwa wannan shiri.
Mun gaɗe, barka da yamma, ina gajiya.
Na gode sosai.
Masha Allah.
Aha. Na san masu kallo da sauraron mu, ko ban ce komi ba, sun san cewa yau dai kenan da labari. Dr. Mahadi Shehu, muhara da abin da na yi shimfiɗa a kansa. Salon mulkin Bola Ahmed Tinubu, wanda kowa ya sani gogagge ne akan al'amuran da suka shafi mulki, kasancewa ya yi aiki a kamfanoni inda ya riƙa mukamai da yawa, ya kuma yi zama ɗan majalisar dattijai, ya zama gwamnan jihar Lagos, yanzu kuma gashi shugaban ƙasa a Najeriya. Don haka a mulki ba za a ce Bola Ahmed Tinubu baƙo ba ne. Kuma idan aka ga abubuwan da ke tafiya daidai, za a ce lallai an ba wanda ake zaton zai ja ragaman Najeriya bisa ga turbar da ta dace. Idan kuma aka ga akasin haka, to zai ba duk wani wanda ya san wa ake nufi da Bola Ahmed Tinubu mamaki da al'ajabi. Dr. Mahadi Shehu, Najeriya a yau, duk wanda ke bibiyan rayuwar 'yan Najeriya da kalamansu da take-takensu zai ji ana ta koke-koke, ana ta ƙorafe-ƙorafe a kan mulkin Bola Ahmed Tinubu. Shin za mu iya cewa ɗan Najeriya ne wanda ba a masa daidai, ko kuwa 'yan Najeriya ne suka ji a jikinsu? Shin a tunaninka da gangan ne waɗannan abubuwan ke faruwa? Akwai ganganci ciki? Akwai wata ajanda wadda dama a kanta ake na a kawo ma 'yan Najeriya kunci, ko kuwa rashin haƙuri ne na 'yan Najeriya akan gyara da ake so a yi, ko kuwa a'a, gyaran makeri dai ne ake ma 'yan Najeriya a buga a gasa? Ya kake tunani?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mun gaɗe, bari in baka wata hikaya.
Na'am.
Wadda a cikin hikayan nan za ka samu amsoshin duk waɗannan tambayoyin. Hikayan nan ita ce wata rana da kare da akuya da tunkiya sai suka haɗu bus stop inda ake shiga mota. Sai suka shiga mota guda ɗaya.
Wurare daban-daban za su sauka. Kuɗin motar nan ₦500 ne. Kare sai ya ce ma kwandakta, ana cikin tafiya, zan sauka bus stop kaza. Sai ya ce mai, kawo kuɗinka. Sai kare ya fito da ₦1,000. Sai ya ce ma kwandakta, ga kuɗi, ba ni canji na. Sai kwandakta ya ce mashi, ka yi haƙuri har sai mun sauka, mun je inda za ka sauka, sai in baka canjin ka. Me na rashin haƙuri? Kare ya matsa ya matsa. Kwandakta ya ce mashi, yasa ake ce ma kare baka da haƙuri? Ka bari sai ka zo sauka in baka kuɗinka. Aka zo bus stop, kare ce, to ga zan sauka ba ni. Ya ce, ka sauka da Allah zan baka kuɗinka. Yana sauka, kwandakta na ganin kare ƙasa, sai ya ce mai tuƙi motar nan, mu tafi. Ba a ba kare kuɗin motarsa ba. Shi yasa duk inda kare ya ga mota, binta yake da gudu sai ya karɓi canjinsa.
To.
Mai tuka motar nan da kwandakta, in suna son zaman lafiya, in suna son kwanciyar hankali, har abada babu sayar suka ba kare canjinsa. Ɗan Najeriya shine karen da shine ɗan Najeriya shine wannan karen da yake so demokuraɗiyya ta kare mashi rayuwarsa, ba ta kare ba. Ta kare 'yancin shi, ba ta kare ba. Ta kare dukiya, ba ta kare ba. Ta kare kwanciyar hankali, ba ta kare ba, a jiha da tarayya. Saboda haka in an ga ɗan Najeriya yana hayaniya, yana haushi irin na kare, a diba hakkinsa yake bi.
Wato yana bin shugabannin
Ba'asi, yana bin shugabanni bashi. Na biyu, akuya ta ga abin da ya faru tsakanin kare da kwandakta, sai ta ɗauko ₦1,000, sai ta sa a baki, ta nuna cewa alama akwai kuɗi. Sai ta ce ma kwandakta, idan an je bus stop na gaba zan sauka, ga kuma kuɗi na. Sai ya ce mata kawo. Ta ce mashi, a'a, ga dai kuɗi na, ba kyauta zan shiga mota ba. In mun je inda ake sauka, in na sauka zan ba da kuɗi. Ya buga ya buga, ta ce wallahi ba ta bayarwa. Akuya na riƙe da kuɗi haka. Ta zo wajen fita, kawo kuɗin ki, ta ce a'a, sai na sauka. Akuya na jin ƙafafuwanta a ƙasa, sai ta ruga da kuɗin mota, ba ta bayar ba. Shi yasa in ka lura mun gaɗi da akuya ta ji hon ɗin mota, sai ta ruga, Ta yi tsammanin an zo an sa canjin kuɗin mota ne, an zo an sa kuɗin motar da bata bayar ba.
ruga da gudu.
Idan dai idan akuya na son kwanciyar hankali, har sai ta zo ta biya bashin da ake binta.
To, Najeriya
Waye da akuyan nan? Shi ne ɗan Najeriya nan mai kuka. Ya aka ya zama akuya?
Shine kare, shine akuya.
Shi ne kare, shi ne akuya. Me yasa ya zama akuya?
To, ina ji.
An kafa doka, ya karya, babba da ƙarami. An ba shi amana, ya ci.
Shi ɗan Najeriya.
Wannan ya wuce ya zage shi, wannan ya wuce ya mai ƙazafi, wannan ya wuce ya mai buga zana, wannan ya wuce ya ɓata mai suna. Kuma wai ɗan Najeriya shi ne ke sa Allah ya ba shi shugaba direban motar nan mai adalci? Wallahi ba zai samu ba. Sai da aka farka, ɗan Najeriya ya yarda cewa yadda gwamnati take da hakki ta sauke a kansa, yana da hakki ya sauke a kan gwamnati, akan 'yan uwa, akan makwabta, akan abokai, akan ma wa'anda bai sani ba. Amma har ba za ka ci mutuncin mutane ba, ka wulaƙanta su, ka tozarta su, kai musu sheri, kai ka ce Allah ya baka shugaba mai tausayi ta maka, wallahi ba zai ba.
Kuma kai ce a mutunta ka.
Na ƙarshe, tunkiya da ta ga abin da ya faru, sai ta ɗauko ₦1,000, sai ta ce ma kwandakta, ga kuɗinka, ba ni canji. Ya ce mata, a'a, ina za ki sauka? Ba ce, a'a, ba ruwanka, ban gaya ma inda zan sauka sai ka ba ni canji na. In baka ban canji na ba, wallahi in ta yawo da kai sai manka ya ƙare. Aka yi zagaye na farko, ta ki sauka. Aka yi zagaye na biyu, suka dai da gaske take, sai kwandakta ya ɗauko 500 sai ya watsa mata a cikin mota.
Shiga canji.
Da ta tsinta, sai ta ce mashi, aje ni nan, tsakiyar hanya ne, aje ni nan nan nan, tsakiyar hanya ta sauka. Shi yasa duk mai tuƙa mota in ya ga tunkiya, a ina take tsaye? Tsakiyar hanya. Saboda ni bata ci na kowa ba, ba ta cikin tashin hankali wa cikin. Saboda ka 'yan siyasa waɗanda suka kasa zuwa mazaɓinsu, waɗanda ke ɓoyewa a cikin boot na golf ana kai su ƙauyuka, waɗanda ke shiga manyan motoci sun da baƙaƙen da baƙin labule ba a ganin su, suna cikin tsoro. Wallahi da sun ƙoƙari sun zama irin tunkiya. An ba ku amana, kar ku ci amana. Kun ɗauki alkawari, ku cika. Akwai hakkin mutane, ku ba su.
Sai ku yi zaman lafiya irin tunkiya, ku tsaya a kan titi, ba mai ce maku uffan. Saboda haka wannan saƙo ne, ita ce ansa wannan tambayoyinka gaba ɗaya da aka yi.
Na'am. To, ina fatan masu kallo da sauraronmu wato sun ilmantu da wannan fashin baki na Dr. Mahadi Shehu. Dokta, sai mu je na gaba. Ina fatan yanzu kam ba kare da tunkiya ba ne, domin da karnan da tumakin duk suna nan cikin masu mulki kuma suna cikin Ga fahimta da na yi.
Sosai ma. Eh, sosai ma.
To madalla, to kamar yadda muka ji, ana kuka, talaka na kuka, masu mulki suna kau da kai. Ana gasa ma talaka gyaɗa a hannu, yana kuka kuma yana dariya. Masu mulki sun samu wannan dama, suna yin yadda suke so da ragaman mulkin Najeriya. Yau ko talakan Najeriya ya ji zafi yadda ake mulkansa, akwai mafita? Ganin cewa masu mulki sun kange duk wata mafita, duk wata mashaida, duk wata kafa da talaka zai samu, wato ya samu canji ga halin da ake ciki. A yau ɗin nan, idan aka yi talaka ba inda talaka ke zaton a yi masa daidai shine ma'aikatar zaɓe. Talakawa sun fara kokawa, ba su ma yarda da shugabancin wannan ma'aikatar ba, musamman nan arewacin Najeriya. Wuri na biyu inda suke tunani shine ma'aikatan tsaro za su ba da haɗin kai domin a yi adalci. Talakawa suna kallo shugaba Tinubu ya naɗa dogarinsa a matsayin shugaban 'yan sandan Najeriya. Talakawa suna kallo shugaba Tinubu ya naɗa wato kotuna ya sa su aljihu domin ƙabilanci ya shiga cikin aikin shari'a a Najeriya. Akwai mafita ga talaka idan an masa ba daidai ba a wannan mulki?
To, akwai abin da ake ce ma MAD, MAD.
MAD.
MAD. Tun daga farkon rayuwar ɗan adam har ƙarshe yana ƙarƙashin MAD na mulki. Me MAD? Wannan M ɗin ta farko shi ne ake nihi monarchy. Ai da can mulkin mallaka ne, mulki ne na sarauta.
Na'am. Mulukiya.
Mulukiya da ake tsoron dogari, ba kama isa wajen zuwa wajen sarki ba, dogari ma tsoronsa ake yi. Tafiya ce tafiya, a hankali sai reni ya shiga tsakanin talaka da masu mulkin mallaka. Sai talaka ya gane cewa ashe mai mulkin mallakan nan da bazarsa yake ruwa da zuwarsa, shi ke mashi noma, shi ke ci da shi, shi ke ba da haraji, shi ke mai guga, shi ke kula da shi, shi ke ɗaukarsa a wuya. Sai ya fara bijirewa. Suna gani sai aka ce to a dawo aristocrat, shi ne A ɗin. Aristocrat shi ne gwamnati ta 'yan boko. Sai suka ce to shikenan, tun da ba ku son mulkin mallaka, ku zo mu yi mulki na 'yan boko, amma akwai dokoki, akwai sharuɗa. Mun gita sharuɗa, kada ai kaza, kada ai kaza. In ka diba sharuɗan gaba ɗaya sun matallaka da baibayi ne, ba bambanci da wancan na farkon. Suna ganin talaka ya fara ganin cewa to ai in ka ce wannan dokar, wannan doka ce, me yasa ɗanka bai bin dokan nan, ni kuma ina bin dokan nan? Sai aka fara bijire musu. So haka da aka ce to demokaradiyya, an baka yanci ka faɗa abin da ka ga dama, ka abin da ka ga dama, ka zaɓi wanda ka ga dama.
Ka zaɓi wanda
Amma a ƙarƙashin wannan demokaradiyyan sai aka zo da surkulle da zagon ƙasa da mugun tanadi da ha'inci, ta yadda ba banci tsakanin wancan mulukiyar da wannan aristocrat ɗin da wannan, har goma ma wa'ancan. Shi yasa duk da bakila baka san hikaya, sai in ƙara baka hikaya.
Eh to, in dai ba ta da tsawo ai masha.
Dabbobi guda uku, da zaki da kura da siyaki, su ne suka kama demokaradiyya, musamman a Afirka, musamman a duniya gaba ɗaya, musamman a Najeriya. Suna jin yunwa. Sai zaki ya ce masa, yanzu a matsayin mu na manya-manyan daji, ya za a yi bari yunwa ta kashe biyu kwana 7 mu mutu, 'yan ƙanana ƙanana angullai da ƙananan dabbobi su ci namu, ku tashi mu shiga cikin daji mu nemi abinci. Suna faɗawa daji, sai ga wani ƙaton sa ya ɓallo daga wani garke. Zaki ce shikenan, Allah karɓa addu'an mu. Siyaki, kashe mana nama. Ya ce wallahi yunwa nake ji.
In na tinkari sa na kashe ni zai. Kura, kashe mana nama. Ta ce na fi siyaki jin yunwa. Zaki ya ce to wallahi ina jin yunwa. Amma saboda kan mu mutu da yunwa, bari in je in kashe shi. In Allah ya taimaka na kashe shi, in ko ba kashe shi ba ya kashe ni, shikenan Allah ya kawo ƙarshe. Sa ya koma, zaki ya koma gefe ya kai masa bankaɗa, sa ya faɗi. Ya kashe naman, ya kashe sa, ya kaca kaca da shi, sai ce kura, eh, tunda kina jin yunwa, ya sauri ki raba. Sai kura ta raba naman nan daidai wa daida, har ma ta ɗebo nan ta gyara, ta ɗebo ta gyara.
Da shi da ya kashe.
Shi kenan. Ashe ashe abin nan ya ma zaki zafi.
Da su da ba su yi aikin
Sai ya ce ma kura, ɗauki naki kasa. Sai ka ta sa baki haka ta ce wannan ne nawa. Sai ya durmiya ta a ciki. Sai ya kashe ta. Sai ya haɗa da naman kura da naman sa. Sai ya ce ma siyaki, siyaki ya raba ga nama nan. Sai siyaki ya yi kishi guda uku. Big, bigger, biggest.
Yayi ƙarami, yayi mai masa, yayi babba.
Sai zaki ya ce mashi me bayanin kasan nan? Sai ce ranka ɗe, wannan babban mafi girma gaba ɗaya naka ne. Shi za ka ci, ka sha ruwa, ka kwanta in yi gadin ka. Na biyun fa ya ce na biyun idan ka tashi daga bacci, shi za ka ci, ka sha ruwa, ka tafi kawo kilisa, ka motsa jiki ka dawo. Ce na ukun fa ya ce na ukun abincinka ne da dare. In ka dawo daga kilisa, shi za ka ci ka kwanta in ƙara gadin ka. Sai ce masu siyaki ina naka? Sai ce in Allah ya sa ka rage ko da ƙashi ne a cikin abincinka na dare sai in ci. In baka rage ba, ina nan a matsayin mai ladabi mai biyayya. Su 'yan siyasar Najeriya su ci nasu, su ci na babba, su ci na ƙarami, su ci na mai ladabi, su ci na mai biyayya, su ci ma har wanda bai ladabi a cinye nashi. Ita ce demokaradiyya. Ka mamaye, ka anshe, ka ƙwace, ka danne, kuma kai hirjin musai. In aka yi magana, kai hukunci mai tsanani, ka kama, ka ɗaure, kai sharri, kai ƙazafi, in ma ga dama kai kisa, ba abin da za a yi.
Mahdi Shehu kenan. Mai kallo da sauraron mu zai ce lallai yau kam mun yi baƙon da ba a saba jin sharhi irin nasa ba. Domin ko ni da nake bin Mahdi Shehu yana sharhi yau da gobe, to ban ji sharhi mai ƙayatarwa irin wannan ba. A karkace, wasu suna zargin cewa ana ƙoƙarin yi ma demokaradiyya karan tsaye ta ƙoƙarin dawo da Najeriya akan turbar jama'iyya ɗaya. Shi yasa aka jawo wato gwamnonin Najeriya fiye da 30 suka dawo APC. Kuma aka zargi wannan gwamnatin da cusa rudani a cikin jama'iyyun adawa har ya kai inda jama'iyyun kakaf ɗinsu suna fama tsayawa a kafafunsu, kuma abin yana so ya gagara. Me kake hange wannan zai zama, wani sakamako kake hange wannan salo zai jawo ma demokaradiyya musamman a zaɓe na 2027?
Da Janar Muhammadu Buhari bai shugabancin Najeriya ba, da sai an farka mutane sun je suna bauta ma kabarinsa. Amma da yake ya yi mulkin Najeriya shekara 8, kowane ɗan Najeriya zai iya fassara wane ne irin shugaban da za a ba amana. Wanda ya ta bibiya sau taku masaki, ko wanda ya iya kuka, ko wanda ya iya bara ya anshi kuɗin mutane ya takutuha. Da ba a yi gwamnati irin ta Fir'auna ba, Fir'auna Annabi Musa, da ba za mu fahimci abin da ake ce ma rashin tausayi da rashin sanin ya kamata da rashin godiya Allah da rashin kana'a da kama karya da duk abin da zai zo mun san shi. Tarihin annabawa a cikin Bible da Alkur'ani ya gaya mana kuma babu abin da yake sabo. Da ba a samu gwamnatin Tinubu yanzu ba, za mu gane cewa ashe duk masu magana demokradiyya suna da farashi ba. Dukansu suna da farashi. A wannan gwamnatin dama ce kawai, a wannan gwamnatin ce muke gane cewa duk mutum ya gama maka sallarsa da laziminsa da istighfarinsa ko a bayyane ko a ɓoye, ya gama maka sanya rawaninsa da babbar rigarsa, ya gama maka zuwa cocinsa, ya gama maka zuwa komi nasa, akasari suna da farashi. Inda ba gwamnatin Tinubu, kuma mun gode wallahi, Allah mun gode da ka ba mu gwamnatin Tinubu, ta tada mutane da yawa daga bacci, masu gyangyaɗi ta ankarar da su, masu jingimi sun tashi, duk mutane sun farka.
Karatu ne babba. Gwamnatin Tinubu, gwamnatin Buhari da gwamnatin Fir'auna, wallahi daga nan karatu ya ƙare. Duk wanda ke neman fassara ta dimokuraɗiyya ko fahimta ta dimokuraɗiyya ko fahimta ta mulki, in dai bai ɗauki darasi daga tarihin Fir'auna ba, Fir'auna Annabi Musa, daga tarihin Muhammadu Buhari ba, daga wannan gwamnatin ta Tinubu ba, to wallahi sunan shi gaula, wawa, bankaɗaɗɗe, shagalalle, bugun shaho.
Akwai wani abu da muka fahimta a wannan gwamnatin, duk kukan da ake yi da wannan gwamnatin, duk ƙorafin da ake yi a wannan gwamnatin, mutanen yankin Yarbawa inda shugaba Tinubu ya fito sai shiru kake ji. Amma lokacin da Buhari yana mulki, mun ji Najeriya gaba ɗaya ta ɗauki ɗumi, kowane yanki ana kuka, Arewa na kuka, Yarbawa kuka, Ibo kuka, kowa kuka. Me yasa yanzu Arewa ce kawai aka ji kukanta yana amo?
Saboda lokacin Muhammadu Buhari shi ya san ya hau mulki ne da ƙuri'un mutanen Arewa da kuma ƙuri'un sauran mutane. Maimakon ya gyara gidansa, sai ya farraka gidansa. Ba wanda ya kashe mana Arewa irin Muhammadu Buhari. Bai ja mutanen Arewa suka ba. Wa'anda ya ɗauka ba mukamai, akasarinsu wa'anda ko a cikin gidansu ba su cin ƙuri'a. Inda aka ba su iya cin zaɓe. Su ya ba, saboda haka ba su taimake shi ba. Suka taimaki kawunan su, akasarinsu ba su taimaki mutane ba. Ya bar Arewa ta lalace, ƙarƙashin sa aka yi ma Arewa raga-raga gaba ɗaya.
To wannan lokacin fa?
Tun wannan lokaci, amma a wannan lokaci Bola Tinubu ya koyi hankali. Sai ya gane cewa naka naka ne duk lalatarsa. Naka naka ne duk rashin mutuncinsa. Naka naka ne ko bai son ka. Kuma ya gane cewa ita kyauta ta hankali da ta rashin hankali tana jawo maƙiyinka ya zama masoyinka.
Me kake nufi?
Nufi na shi duk wanda ba su a ƙasar Yarbawa da suna son shi. Saboda me? Yi masu karamci, yi masu kyauta.
Duk da ba sa
Ya ba su, ba sa son shi, sun dawo wallahi suna son shi. Mu abin da ba mu samu ba, mu samu wannan gatan ba. Shi yasa muka shiga cikin tagayyara.
To mu muna tunanin Yarbawan nan suna son Tinubu ne saboda ganin yadda ya karkata ayyukan raya ƙasa, kuma yana bin tafarkin Afenifere na ƙoƙarin raya wannan yanki ta ko halin ƙaƙa.
Kai ka ga laifinsa? Mu lokacin da namu ya shekara 8 a nan wurin, ya ja sarakai jika? A'a. Ya ja 'yan kasuwa jika? A'a. Ya ja ma'aikata jika? A'a. Shi fa nashi wa'annan tsiraran mutane wa'anda ya ba muƙami su ne nashi. Ba ruwan shi da kowa, ba ruwan shi da komi, ba abin da ya shafe shi.
Saboda haka za mu iya cewa Tinubu ya koyi darasi.
Wallahi Tinubu koyon darasin Buhari.
Kamar yadda Siyaki
Kamar yadda Siyaki ya koya daga wajen kura.
Na'am.
Eh, abu ita ce fassarar.
Na'am.
Ya koyi, wallahi ni ban ga laifinsa ba. Ban ga laifinsa wallahi. Kuma ita siyasa ta gaji ka jawo maƙiyi ya koma masoyinka. Ta jayi, ta gaji ka kafa gadar jaba. Mai hawa ya hau, mai faɗawa ya faɗa.
Amma ba za a ce ya yi ma Arewa butulci ba, ganin yadda Arewa ta yi tsaye ta yi Muslim Muslim aka yi.
Babu wani butulci a cikin wani, ai ya fito ya ce mutane kar wanda ya gaya mashi maganar banza da kuɗin sai ne mulkin nan, kuma gaskiya ne. Ya kashe kuɗi, ya ba da dukiya, wa'anda bai ma kyauta ba su da yawa. Kuma kana ganin mutane suke Muslim Muslim a banza, suke Muslim Muslim ticket.
Malaman nan?
Wallahi ba a banza ba ne ba.
Duk naɗe da jaya kafa wando.
Wallahi duk ko ni zan iya naɗi in janye wando kuma in je in yi Muslim Muslim. Muna ma shi yasa muka ce tun farko ina da cikin waɗanda suka kalubalanci Muslim Muslim cewa wallahi yaudara ce, wallahi ƙarya ce, wallahi gadar jaba ce, wallahi sama da faɗi ne. Ba abin da ya shafi wannan musulunci da maganar demokaradiyya.
To amma Mahadi Shehu, an yi Muslim Muslim, in ma ƙarya ce, in yaudara ce, ɗan Arewa ya yaudaru. Kuma mafi yawan 'yan Arewa musulmai ne. Kuma Annabi mai ya ce ba a cizon mumuni sau biyu a rami ɗaya. Shin a tunaninka za a sake fadawowa da Muslim Muslim? Taliyar da ɗan Arewa ya ci ya yi Muslim Muslim da kuɗin nan da aka ba masu naɗi da masu jaya wando da sauransu suna nan fa ba su ƙare ba. Mun ma ji cewa an sa gwamnonin jihohi sun haɗa kuɗaɗe kusan miliyan 800,000. Kaga an shiga an yi tanadin kayan yaƙi. Har yanzu Wato karafan nan da aka baza wanda ya ruɗi mutane suka yarda aka yaudare su suna nan. Sannan ga ƙarfin mulki, Mahadi Shehu, ga IG, ga Chief of Defense Staff, ga Chief of Army Staff, ga alƙalin alƙalai ta ƙasa, daga baturen zaɓe na ƙasa, ga duk abin da kake tunani wanda zai iya tare mai adawa an tanade shi. Sannan ga rashin tsaro a arewa, wasu wurare ko zaɓen ma ba za a yi ba. Ga kuma jahilci da yunwa da talauci sun mamaye 'yan arewa, wanda da wahala a ba su wannan taliya su sake kin karɓa. Shin akwai wani sihiri wanda za a yi a ce Tinubu ba zai sake cin zaɓe ba, ba zai sake yaudara 'yan arewa ba, 'yan arewa ba za su sake bari a yaudare su ba?
Ina maka hasashe cewa duk kukan da mutanen arewa suke, talakan arewa, wallahi ƙarya suke.
Ƙarya suke, Mahadi?
Wallahi billahi tallahi ƙarya suke.
Babu yunwa?
A'a.
To.
Duk kukan da suke yi na rashin adalci, na talauci, na yunwa, na fatara, duk ƙarya suke, ba su gasu ba tukuna. Inda za ka gane ba su gasu ba, sai an zo zaɓen nan. Ga yanan suna wa suke talla? APC.
Yanzu haka?
Yanzu haka ana tallar APC, ana tallar Ahmed Bola Tinubu. Ka san dalili? Saboda an karkatar da hankalin mutumin arewa, an maida shi dabba. Misali, matan mutum za ta mutu a local government a cikin asibiti saboda ba magani. Amma an karkatar da hankalinsa ya zagi Ahmed Bola Tinubu. Me ya haɗa mutuwar matarka a local government da salon mulki irin na Bola Tinubu? Hakkin nan yana ina ne?
Ga chairman na local government.
Ga chairman, ga gwamna. Gwamna ya kwanta kan kuɗin local government. Chairman bai zuwa local government sai an zo biyan albashi, sai ya ga dama, sai an ɓoye shi a cikin bakan mota. Amma an juya hankalin talaka cewa ai Bola Tinubu ne. Hanya ka ba ta da kyau ta ƙauye, an ce ka zagi Bola Tinubu. ‘Ya'yanka suna zama ƙasa a makaranta, ba kujera ba tebur, an ce ka zage shi. Dukkan wa'annan fa ayyuka ne, hakki na gwamna.
Da chairman na local government.
da 'yan Chairman local government, da 'yan majalisar jiha, da kwamishinan jiha, duk an juya mutane hankali, an maido hankalin gaba ɗaya a ina? A zuwa gwamnatin tarayya. Wallahi billahi, da muna sa ma gwamnatin jiha ido kamar yake muke sa ma gwamnatin tarayya ido, da ba haka ba. Amma sai a farka sai ka ga gwamna ya sanya a cikin kasafin kuɗi. Na karanta wani kasafin kuɗi na wannan shiga da ina da su gaba ɗaya na kowace jiha. Aiki na ne yau shekara 10 nake yi. Wallahi akwai gwamnan da ya sanya biliyan 25 a matsayin kuɗin administration na office ɗin shi na shekara ɗaya.
Gudanar da ofis
Ya sanya biliyan 32 a matsayin harkokin tafiye-tafiyensa na cikin gida da na waje.
57.
In ka haɗa ko biliyan 50 da biliyan 57.
Da bakwai.
Idan ka koma ma'aikatar samari da 'yan mata, Youth and Women Affairs, ya sa biliyan 1. Kaga wannan kuɗin ba na ofis ɗin shi ba su kai su 300 ba.
Biliyan 57.
57 ba su kai su 300 ba gaba ɗaya gidan gwamnati. Amma wa'ancin mutane ake magana miliyoyin mutane sun kai miliyan 8.
Ya ba su biliyan 1.
Ya sa musu biliyan 1. Idan ka je ma'aikatar lafiya na wanda ya shafi jihar gaba ɗaya mai mutum miliyan 12, ya yi bajet ɗin biliyan 3.
Duk lahiyar mutane.
Duk lahiyar mutane.
Shi ko ya zauna a kan biliyan hamsin da bakwai.
Amma duk da haka a jihar nan za ka samu akwai talakan da zai yaga rigarsa ya faɗa ya kisa a in ka zo ka zaɓi Akan wannan gwamna, akan ɗan majalisar da ke wakiltarsa wanda ya gina gida, ya sayi motoci, ya bar ƙauye, bai zuwa local government, ya koma babban abin nan jihar sa yana zaune.
Akan wannan gwamna.
Akan wannan ɗan majalisar sai talaka ya ci mutuncin kai, wulaƙanta ka. Talakan da yake gani asibiti ba komi ba magani, idan ka zagi kwamishinan lahiya ko gwamnan sa, sai inda ƙarfin sa ya kare. Shi sa ni maka wallahi bai gasu ba. Wallahi ƙarya yake, wallahi ba da gaske ba. Kuma za ka gani in kai wasa, wallahi billahi kar kai mamaki a arewa APC tafi kowace jam'iyya samun ƙuri'a. Ka je ka rubuta wallahi. Kuma sai mun dawo in Allah ya wurin nan, sai na gaya maka ga abin da muka tattauna da kai kuma ga abin da ya faru.
Ka ce wani abu game da tasirin adawa a arewa.
Duk da wannan hasashe da kai yana kashe jikin duk wani mai tunanin za a samu canji a Najeriya, domin idan ba a samu canji a Arewa ba, to ba za a samu canji a Najeriya ba. To kuma sai ga wani abu dama shine mutane ke ta jin tsoronsa, cewa 'yan siyasa Arewa, musamman manya masu fuka-fuki, wato sun daɗe suna yi ma Arewa kamar zagon ƙasa, domin duk inda aka taso za ka ga sun ɗinke kamar za su je su cinye gwamnati mai ci don a ceci talakan Arewa, amma suna samun haɗewa sai kaga kuma sun rarrabu. Lokacin zaɓe ya yi, sai kaga ɗan takara kaza a Arewa, sai kaga ɗan takara mai ci ya sa kafa ya take su. Wannan shine sake maimaita kansa a Arewa a 2020, siyasa 2027. Kana ganin Kwankwasiyya da Obi, Atiku da shi ma mutumin kudu ɗaya da aka haɗa su, kana ganin akwai wani tasiri da takararsu za ta yi domin ceto Arewa, ko da 'yan jihohi ne a ɗan samu?
Dubban shekaru da suka wuce, Girkawa, Greek philosophers, Allah sun ba da wannan ansa.
To.
Me suka ce? Ta suka yi duk inda ka je a duniya, ko a lardi, ko a ƙasa, ko a jiha, ko a unguwa, ko a gida, mutane kala huɗu ke akwai, babu kala na biyar. Su wane ne? Suka ce akwai wawaye. Duk inda ka je akwai wawaye.
Garin su kowa.
Ko ina, har gidan kowa akwai wawaye.
Akwai wawa, na'am.
Na biyu, akwai mai muguwar ƙabilanci. Mai ƙabilanci.
Ko cikin ƙabila ɗaya.
Ko cikin ƙabila ɗaya.
Yana bambanta wani.
Eh, zan ba da fassara. Na uku suka ce akwai ɗan ƙasa, ingarman doki, wanda ɗan ƙasa ne mai inganci. Na huɗu suka ce akwai sakare, wanda shi ya yarda ya sa hannu cikin rami sau 1000 a cije shi. Sai suka ce wane ne wawa? Sai suka ce wawa shine wannan wanda bai tunanin komi sai kansa. Shi wawa in zai samu riga kowa ya tafi zindin.
Wato ba Ba wayo ba ne.
Shi wawa. A'a, shi wawa in yana da abinci kowa ya mutu da yunwa. Shi wawa in kowa na cikin tashin hankali, shi in yana cikin kwanciyar hankali, kowa ya shiga cikin tashin hankali. Shi wawa in yana da wurin kwanciya, kowa ya fita ya mutu a waje. Shi wawa in ya samu bai lafiya na da magani, kowa ya mutu saboda babu magani. Wannan shi ne wawa.
Fassara mana.
Sai aka ce, zan dawo, sai aka ce mai kabilanci shi kuma shi ne wanda bai tunanin komai ina sai kabilarsa. Idan kabilar suna kwanci cikin kwanciyar hankali, kabilar kowa ta farrake ta lalace.
Shi ba ta kansa yake Kabilarsa.
Ba ta kansa, a'a, shi kabilarsa dai. Idan aka samu yaƙi, aka ce mashi an samu girgizar ƙasa misali, sai ya ce jinsi na ce ba sai to shikenan a cigaba da girgizar ƙasa.
Ya yankin mu a ce lafiya lau.
Idan babu ruwan sama ana fari, in dai shi a area sa akwai ruwan sama akwai, in dai kabilar sana noma, kowa ma ya mutu a wajen gona, gonar su lalace. Wannan shine kabilanci. Ɗan ƙasa na gari shine wanda tunaninsa kullum ya za in taimaka ma wani ya samu sauƙin ƙarƙashin rayuwa, ya za in taimaki rayuwar wani, ya za in kare wani daga wulaƙanta ta yunwa, Ya za in ceto mutane, shi ne ƙasa.
A ceto masu rauni dai.
Shi kuma wancan wawa da ƙiƙi shi ne wanda kullum ya yarda ya sa hannunsa a cikin rami
Sakaran ke.
In ba haka ba, ya za a ka farka a siyasar Najeriya ka bar cewa da ƙabilancin yare, da ƙabilancin addini, da ƙabilancin ƴan garin cewa shi ne zai nuna maka ma'aunin wa zaka zaɓa? Halin da muke ciki yanzu nan, wannan siyasar za a yi shi in ma za a yi zaɓe.
In ma za a yi Me yasa kake tunanin in ma za a yi zaɓe?
In ma za a yi zaɓe. Saboda abubuwan akwai tsoro, akwai firgici, akwai fargaba, akwai tashin hankali a cikinsu. Shi yasa nake cewa in ma za a yi zaɓe, to addini zai taka rawa ba karama ba, yare zai taka rawa ba karama ba, ɓangaranci zai taka rawa ba karama ba, kuɗi za su taka rawa ba karama ba. Wallahi billahi, Wannan abubuwan guda sun taka rawa, babban rawa wajen yin zaɓen nan. Ashe ba dimokuraɗiyya za a yi ba, ƙabilanci za a yi na addini, na ɓangaranci, na yare. Shi ne zai jagoranci waɗanda za su taso su samu mulkin nan in za a yi zaɓe.
To idan ko za a yi ƙabilanci da addini, anya Arewa ba za ta yi galaba ba? Domin ga yawa, in dai ana maganar ƙabila mai yawa, ai sai Arewa, kuma addini mai yawa, ai sai Arewa.
Wannan ɗan arewan da ke ni yana kishin addininsa, sai ka samu Kiristan Arewa ya zaɓi Musulmi, wallahi billahi su za su fi yawa. Sai ka samu Musulmin Arewa ya zaɓi Kirista.
Saboda ƙabilanci.
Saboda ƙabilanci, wallahi. A je a rubuta.
To me kake hasashe yanzu kenan, akwai alama Arewa za ta koma za ta riƙa ragaman mulki a zaɓe mai zuwa?
Ai ba zaɓe mai zuwa ba, zaɓuɓɓuka masu zuwa, har in Najeriya da na a matsayin ƙasa ɗaya, an gama samun galabar ɗan Arewa. Allah.
Shi kan Arewa.
Wallahi billahi, ka ce ka rubuta, ba wannan zaɓen mai zuwa ba, zaɓuɓɓuka masu zuwa.
Har na gaba.
Har na gaba. In dai ba kururuwa ta banza ce, ƙiyayya, gaba, hasada, zagon ƙasa, mugun tanadi, mugun nufi, makida, tarko, duk sun ƙara zama mutum Arewa.
Wannan kururuwa da 'yan Arewa
Mai wannan ɗabi'un ne guda takwas munana har zai gina kansa, har ya gina jinsi, ya gina ƙasa, inda zai kwato ma kansa 'yanci a ina?
Masu kallo da sauraron mu, shirin Rigar 'Yanci ne muke kawo muku daga nan sashen Hausa na Third Eye Africa TV, mai yaɗa shirye-shiryensa a kan manhajar Star Times mai lamba 146 da kuma decoder NigComSat da Free TV da ma kafafe na wato sada zumunta da muke da su a faɗin duniya. Muna tattaunawa ne da Dr. Mahadi Shehu, wanda masu bibiyan ke kira Kogin Hikima. Ni kuma ni ne Shu'aibu Mungadi. Yanzu za mu je hutu rabin lokaci, idan mun dawo za mu tattauna abubuwan da suka shafi tsaron lafiya da rayuwa da dukiyoyin al'ummar Najeriya da kuma halin da muka samu kanmu yanzu na zama a cikin rayuwar ɗarɗar. Me Mahadi Shehu zai hango mana game da matsalar da muke fama da ita ta tsaro? Shin hukumomi ne, al'ummomi ne, ko kuwa taron abubuwa ne da dama suka haɗu suka haifar da wannan matsala? Shin kamar yadda ya ce, ba zaɓen 2027 ba, har zaɓuka na gaba ba alama wato Arewa za ta samu 'yancin kanta har ta dawo da martabarta a siyasance. Shin akwai alamar nan gaba kaɗan za a samu maslahar tsaro shi kam? Sai ku saurare mu.
Wallahi shugabanni ku tuna, ga ragamar mu hannunku, jan mu kuke muke, shin ina za ku da mu?
Wutar Daji.
Wutar Daji.
Wutar Daji. Ka ji shirin da ke fashin baki da li'irabin furci da ke kan turbar mulki da siyasa da cin hanci da rashawa da kashe mu raba da dukiyar ƙasa ba bisa ka'ida ba.
Shirin da ke razana maza da ke ungulu da kan zabo a cikin mulki.
Ka ji shirin da ya yi maganin 'yan kusheregi a cikin mulki da siyasa. Wutar Daji. Shirin da harce ke taɓa kanda, wani zubin a taɓa alli a gurza. Washar a gayan wawa da wawuso. Kankam a gayan dogon wuya da sillan kara.
Tunjum.
A jiyar da ƙuri'a take kada makahon mulki. Duka cikin shirin Wutar Daji. Wutar Daji. Wutar Daji.
Na Third Eye Africa TV.
Shirin Wutar Daji na Third Eye TV.
Shi muke yi wa kirari
maganin kwan zabi.
Talaka bawan Allah, a tausaya mana haka.
To madalla, barkan ku da jimirin sauraron mu akan wannan shiri na Rigar 'Yanci wanda muke tattaunawa da Dr. Mahadi Shehu. Kun da ji yadda muka fito akan al'amuran da suka shafi salon mulki da siyasa, wanda da za mu tsaya mu daddale a kansa na tabbata zai ishe mu a wannan shiri, amma akwai matsaloli ko maganganu waɗanda ke ƙaiƙayi a zukatan 'yan Najeriya. Matsalar tsaro, Mahadi Shehu. Da ni da kai da masu kallo da sauraron mu da duniya baki ɗaya an san akwai matsalar tsaro a Najeriya, kuma duk wanda ke bibiyan matsalar tsaro a Najeriya ya san jihohin Arewa wato sun durmuya ƙwarai cikin al'amarin tsaro.
Amma akwai abin ban tsoro da ke faruwa. Wato ana kashe-kashen jama'a, ana sace-sacen jama'a, ana cin zarafin jama'a a yankin Arewa. Yankin Arewa an hana shi noma, an hana shi kasuwanci, ilimi ya taɓarɓare domin an rufe makarantun ne saboda tsaro, ga talauci, ga matsanancin halin rayuwa, ga rashin abubuwan more rayuwa, hanyoyi, asibitoci da sauransu. To amma abin da yake da ban tsoro shine abubuwan da ke faruwa a Arewa, gwamnatin tarayya takan yi shakulatin ɓangaro da su, amma da an ce ƙihe a wasu ɓangarori, sai kaga gwamnatin tarayya ta zabura. Kwana-kwanan nan mun ga abin da ke faruwa a ɗaliban da aka sace a jihar Oyo. Mun ga a baya an sace ɗalibai da yawa, kusan 2,416 cikin wata 4, amma kuma gwamnatin Najeriya ban mu ji sun ce wani abu ba. Amma a wannan ɗalibai su 39 a jihar Oyo, mun ga yadda gwamnatin tarayya ta yi tsauri, ta aika duk wani mai kumbar susa akan al'amarin tsaro, kama da IG na 'yan sanda, kama da hafsoshi na tsaro na sojoji, da kama da har zuwa ministan tsaro na ƙasa da mai ba shugaban ƙasa shawara akan al'amuran tsaro, da ma shugaban ma'aikatan fada shugaban ƙasa sun yi angaya sun je jihar Oyo. Ba a tsaya nan ba, shugaban ƙasa ya tura wato dakaru masu kula da gandun daji su 1000, ya ce a tabbata an zakulo waɗannan ɗaliban an dawo da su. A daidai lokacin da fiye da ɗalibai 1000 na yankin Arewa daga jihar Borno, Katsina, Kebbi da Sokoto da Niger suke hannun 'yan ta'adda, amma gwamnatin tarayya bata ce komai ba. Wannan abun ya ba mutane tsoro ƙwarai da gaske. Kai kam ya kake kallon wannan lamarin?
Masu magana na cewa wanda ke da uwa a murhu
ba zai ci tuwonsa ga
har abada bai cin tuwo gaya, kuma in za a zuba mai nama sai an zuba mai nama wanda ba ma nashi ba. Kuma wanda ke da uba a cikin gida yana iya zuwa ya kisan kai ya dawo uban ya ɓoye shi.
A sa shi riga a ɓoye.
A sa shi riga a ɓoye. Wannan ita ce magana ta masu magana. Ban san iya fassara ta ba dai, amma wannan magana ai ta yi kama da abin da ke faruwa yanzu.
Na'am.
Mu lokacin da wannan tashin hankalin ya taso mu Arewa, ai bai ta'azzara ba sai lokacin ɗan Arewa ke mulki.
Gawo.
Me ya faru? Kullum abin ta'azzara yake ƙare.
Rashin tsaro.
Rashin tsaro har aka farka. Har aka farka wata rana daga cikin jami'ansa na tsaro wasu ma ba sa magana da junansu, manyan-manyan jami'ai.
Haka.
Ana cin junanmu, amma manyan-manyan jami'an tsaro 'yan Arewa ba sa magana da juna. Har aka farka babban hafsan hafsoshin Najeriya ya fito bayan an naɗa shi ya ce makaman da aka ce an saya da kuɗin aka ce an ba da ba a sai makamai ba, kuma babu wannan kuɗin.
Marigayi Ibrahim Attahiru.
Marigayi Ibrahim Attahiru. Duk ba a manta da wannan abun ba.
Haka.
Yaushe aka abun nan? Lokacin ɗan Arewa yana mulki.
Haka.
To in ɗan Arewa bai mana ba, sai ka tsammanin mutumin kudu zai yi mana? Ai ba ita ce magana. Gaskiya magana shine Bola Ahmed Tinubu, ina ƙara maimaitawa, ya koyi darasi daga abin da ya faru da Buhari. Kuma ya fahimci cewa wallahi in ya gama mulkin nan, ina zai koma? Can zai koma.
Yankin.
Kuma so yake ci gaba da mulki irin nasa ko bayan ya koma ko bai kan kujera. Kuma wa ma ya sani, Allah ya taimake shi aka raba ƙasar nan, ya sake koma can ya ƙara mulkin.
Da duk wannan shekarun?
Da duk wannan shekarun Paul Biya yake mulki a ƙasar Kamaru.
Haka.
Shi ko bai kai ma Paul Biya wannan tsuhon ba.
Shekara 90.
Da kuma wannan ruɗewar Paul Biya na mulki. Saboda haka ni ina ganin ya koyi darasi ne, kuma kullum yana hangen nesa ne, kuma in bai masu ba ma wa zai mawa?
To amma Mahdi, duk wannan abin da ake cewa shugaba Buhari ya yi ma Arewa, sai gashi na ga kai ɗan Katsina ne, kuma ga ɗan shugaba Buhari ya fito, kuma Katsinawa sun taru sun rufa masa baya har zai fito ya yi takara.
Anya 'yan arewa sun ji zafin abin da shugaba Buhari ya masu?
Umma ta gaida Asha. Ita ce yaudarar mutane. Ai shi ɗan arewa ba wanda kai kanshi, ba wanda kai shi yaudarar kansa.
Na'am.
Yaudarar kai ce. Yaudarar kai ce ka ɗauko wannan yaron wanda bai san komi game da siyasa ba, ka ce wai ka ba shi mulki, mutane suka taso suna son shi. Ga su nan, ga shi nan. Wallahi, Isuhu Buhari da sauran irarensu da aka tsama, aka kwato, aka fisgo, aka ɗora akan siyasa, ga 'yan Najeriya nan, ga su nan, su kuma ga su nan, ga 'yan Najeriya nan. Ai in abin yana da tarihi, ya diba yadda baban shi ya farin jini kafin ya hau mulki. Ya diba kafin ƙarshen mulkin babansa me ya faru, ya Yakumbo da 'ya'yanta.
Wai ka damu da matsalar da mutane suke gani ga wannan yunkuri da gwamnati ta yi akan sace ɗaliban jihar Oyo? Majalisa fa ta jijjiga, ta tashi ta yi magana, 'yan majalisu gaba ɗaya, gwamnatin tarayya, an zo ba ƙungiyar malamai ta ƙasa ta fito, malaman makarantun firamare ta ƙasa ta fito ta yi zanga-zanga da yajin aiki akan wannan. Amma lokacin da aka sace mutum ɗalibi 303 a Papiri, ba su yi wannan ba. Lokacin da aka sace ɗalibi 111 a Birnin Yawuri, ba a yi wannan ba. Lokacin da aka sace ɗalibai su 86 a Kankara, ba a yi wannan ba. Lokacin da aka sace 'yan matan Jangebe su 60 da wani abu, ba a yi wannan ba. Ba ka ganin kuma wannan yajin aiki da zanga-zangar har malaman arewa sun fara ɗaukar tsimi, su ma sun fara zanga-zanga akan an sace ɗalibai a Oyo su 39?
A ƙasar fa Najeriya ne.
Wai kana ganin cewa wannan ba an nuna Najeriya kamar kala biyu ba ce?
A Najeriya ne yau, inda za ka aje nama mushe yana wari, ka aje sabon nama mai kyau, wallahi sai ka samu sun fi son ci naman mushen nan. A Najeriya ce za a ɗauko mutumin banza wanda bai san darajar mutane ba, bai san darajar al'umma ba, bai san darajar iyaye ba, bai da tarihin taimakon kowa, ya tsaya neman matsayi. A samu mutumin kirki, mutumin arziki wanda ya san mutuncin mutane ya tsaya. Mutanen ganin 'yan Najeriya za su ɗauko wancan mutumin banzan mara mutunci na iska, a yi mashi wanki da soso da sabulu, a goge, a sa mai sabuwar riga, a kira shi Malam Alhaji, mutumin kirki, mutumin arziki. Wancan mutumin kirkin kuma a yi mashi fenti ja da baki da maroon, a ce mutumin banzan da iska ne. A Najeriya za ka samu irin wannan abu. A Najeriya ne za ka samu ga biri a sama yana can kan gwaba, ga sanuwa a ƙasa, a ce mahauci, mahauci, eh, ka je ka wo farauta, duk abin da ka gani mai motsi ka kashe, naka ne. Wallahi ba zai farauta wannan sa ɗin ba. A me yake hare? Me yake hari? Wancan
ke gudu.
Eh, wancan wanda ke sama, biri, shi yake hari. Wannan shi ne ɗan Najeriya. Ya gani ba daidai ba, ya kau da kai. Ya gani ba daidai ba, ya ƙi ɗaukar mataki.
Ɗan Najeriya ko dai ɗan Arewa?
Da ɗan Arewa.
Domin mun ga abin da su 'yan yankin Yarbawa, mun ga yadda suka yi
Kuma ya ta kuka. Yau za ka samu mutumin Arewa, ɗansa ya gama makaranta, ba aikin fari, ba aikin baki, sai ka same shi ya siya mota, ya gina gida, yana hidimomi. In aka yi mashi magana, wane, eh, a binciki ɗan nan naka, me yake ce? Hasada ce, ƙiyayya ce, ba ka son shi ne, Allah ya isa, ka zama maƙiyinsa. Maimakon ya bincika, ka gyara, akwai matsala. Ai akasarin maganar rashin tsaro a Arewa, wallahi billahi laihinmu ne. Mu ke ɓoye ɓarayi. Masu yin abin nan fa ba aljanu ba ne ba, ba rauhanai mutum ba. An san su, mutane suna cikin mu. Amma za ka samu uba da ya san ɗansa na kidnapping, saboda yana amfana da ɗansa, shi ke kare ɗansa. Kai kaɗan ka ce da ɗanka muna zargi na kidnapping. Ya san ɗansa bandit ne, yana amfana. Ya san ɗansa na kai ma bandit, ya kai musu fetur, ya kai musu abinci, ya kai musu mata. Ga shi ana nuna kuna gani.
Magani.
Ya kai musu magani. Yana da uba yaron nan, yana da uwa.
Yana da 'yan uwa, amma ba su taɓa magana cewa wani na taimaka ma ta'addanci ba. Shi yasa duk mu daina magana banzan. Ta'addancin nan, in akwai laifin gwamnati, akwai akasarin laifin mutane da yawa.
To amma yanzu duk waɗannan abubuwan da ka zana abubuwa ne waɗanda ke tafiya ba daidai ba, kuma mutane da yawa suna ganin laifin 'yan bokon arewa ne, saboda shi fa talaka yana neman jamakafi, yana neman jagora wanda zai nuna masa abin da yake daidai da wanda ba daidai ba. Amma 'yan siyasanmu da sarakunanmu da malamanmu da 'yan bokonmu, kowa yana yayi cit kaci daidai ake. Dr. Mahadi, menene makoma arewa idan aka ci gaba da tafiya a haka?
Idan ka auna mutanen talakawan arewa, in gaba ɗaya ƙididdigan mutanen arewa in ta kai miliyan 100 misali, miliyan 99 talakawa ne. Miliyan 1 ne 'yan bokon nan da sarakan nan da malaman nan da masu kuɗin nan. Ai sarkin yawa
ya fi sarkin ƙarfi.
Talakan Najeriya da kake ganin waya neman jagora, wallahi tallahi ya fi kai, ya fi ka, ya fi ni wayewa, ya san komi idan saboda in ya fare maka, in talakan muna ji arewa har maka fassarar siyasa, fashin baki, sai ka yi mamaki irin abin da ya sani. Saboda ka idan shi garau, yana gani, yana sane. Abin da yake takama da shi hasada, ita ce ta ci mutumin arewa, talakan arewa. Ƙiyayya, gaba, hasada, zagon ƙasa. Matuƙar talakan arewa bai ɗauki wanda biyu ya aje ba, haka nan za a bi jan akalarsa kamar yadda yaro ke jan akalar raƙumi ya kai shi inda ya ga dama. Yana nan yana gani sarakai za su ci gaba da hawa manya-manyan motoci, su ɗauki 'ya'yansu gaba ɗaya su kai su je suna karatu, suna kwance a cikin daula, suna gyaran makwancinsu, suna abin da suka ga dama, ba abin da zai iya yi. Yana nan yana ji yana gani 'yan boko za su wakilce su sace kuɗin da ya kamata a gina mashi rayuwarsa, ba abin da zai iya a kai. Suna nan suna gani malamai za su ba su fatawa ta ƙarya, su hau akan wannan fatawa saboda ɓangaranci na addini.
To, bari mu shiga batunmu na ƙarshe. Wato, masana suna kallon Bola Tinubu kamar yana karanta wata takarda ce wadda ƙabilarsu ta Yarbawa ta Afenifere ta rubuta masa, kuma ana ganin kamar akan wannan taswirar yake gudanar da mulkinsa na Najeriya. Wasu sun ce, wato, wasu ma'aikatan ne masu muhimmanci da aka kwashe aka kai Lagos, da kuma ayyukan raya ƙasa da ake ta shirgawa a Lagos, da kuma manyan mukaman da ake ɗauko 'yan Lagos, 'yan ƙabilar Yarbawa, ana ba su a Najeriya. Wato, da kuma ƙirƙire-ƙirƙiren da aka yi na wasu ma'aikatan ne na raya yankuna. An yi North East Development Commission, Niger Delta Development Commission, North West Development Commission. Ana ganin kamar waɗannan commission commission kamar wasu gwamnatoci ne ƙanana aka yi da shirin idan shugaba Tinubu ya ci zaɓe za a raba Najeriya. Wannan ita ce turbar da aka shirya domin an shimfiɗa ta domin shirin idan aka raba Najeriya akan wannan turbar za a tafi. Wannan zarge-zarge da aka yi ma Tinubu, ya kake kallonsa? In ka duba abin za ka ga kamar biri ya yi kama da mutum, amma kai ya tunanin ka yake?
Idan ƙudurinsa da niyyarsa da zimmarsa da hasashensa shi ne raba Najeriya, ya Allah ka bashi sa'a, ya Allah ka bashi nasara, ya Allah ka bashi galaba, ya Allah ka haskaka masa a raba kuma samu zaman lafiya.
Kowa ya kama gaban.
Kowa ya kama gabansa.
To amma Dr. Mahadi, in aka raba Najeriya, me makoma arewa? Ga ta ta ɗai ta koma ta ɗai an ɗaiɗaita arewa.
Ka san bai maraba arewa, makoma arewa? Kifi yana ina?
Yana ruwa.
Ƙarƙashin ruwa. Wa ke iya zuwa kamo kifi? Wanda ya iya su. To in arewa ya ga dama ya koma ya yi su ya ɗebo kifi babba, ƙarami da ƙanana ƙanana. In ko bai iya su ba, ya je ya sai mai su, ya je ya yi su, ya ɗebo kifi, ya zo ya saya da tsada.
Me fassara wannan?
Fassara ta shine in aka raba ƙasar nan, 'Yan arewa ai za su dawo su kalli kansu. To yanzu ba Najeriya sai arewa, ta ina za mu fara? A lokacin ne za ka fara gane cewa ashe ba ka iya gina arewa sai da mutanen kirki. A lokacin za ga ana roƙon ka, wani eh, wallahi mun maka shaida ta arziki, kai mutumin kirki ne.
Zo ka ga.
Wallahi billahi sai an kai wannan lokacin arewa, sai an kai lokacin.
Kenan rabon alheri zai zama.
Babba. Ai kullum kana ganin abu ya zama maka sharri, wala sai ya zama maka alheri. Kana ganin abu alheri a ganin ka, sai ya zama maka sharri. Wa ya sani? Wala Allah, kila addu'o'in da muke kai na zaman lafiya suna nan wajen raba ƙasar nan.
Akwai amma kuma wani abu da ke faruwa, Dr. Mahadi, ana shigowa ana kwashe tattalin arzikin arewa. Babu noma, babu kasuwanci, kuma ɗan albarkatun ƙasa, zinare da sauran abin da ke cikin ƙasa. Sai muka ga in ka shiga jihar Kebbi, jihar Neja, jihar Zamfara da wasu jihohi na arewa, an duƙufa wajen haƙon albarkatun ƙasar nan. Kuma duk inda aka ɗebo za ka ga an zo an kwasa an kai Lagos, an ce nan ne ke da wata ma'aikata ta tace zinare.
matata,
Zinaren nan na 'yan arewa ne, a arewa yake. Masu haƙo shi mutanen ƙauye ne 'yan arewa, amma masu sayansa 'yan kudu ne masu kuɗi. Kaga da zinarin ku za a yi amfani da ku ku zama lebarori ku haƙo zinarin, sa'an nan masu uwa a murhu, kamar yadda ka faɗa, za su kwasa domin suke da wayo, suke da dabara, su kai ƙasarsu su tace.
Jihohin da ke da ma'adanai a ƙasa a arewa suna da gwamnoni.
Suna da gwamnoni.
Gwamnonin sun san abin da ake yi. Akwai zargin cewa akasarin ma gwal ɗin da ake cirowa da ma'adanai a ƙasa suna da kasansu a ciki.
Akwai sanatoci.
Akwai sanatoci, akwai 'yan majalisar tarayya.
Duk sun ƙi magana.
Duk sun ƙi magana. Kai ka san wannan shirin ba shirin.
Akwai sarakunan da ke mulki da
Akwai sarakunan da ke a inda ake wannan abu, sun yi gum, sun yi shiru, sun kau da kai. Kai ka san ba a banza ba wallahi.
Kuma akwai wani abu, Mahadi, ni na gani da kaina, saboda na zagaya jihar Zamfara kuma an bani ma'aikatan tsaro sun kai ni har inda ake haƙon zinare. Na ga wani wuri da wani Ibo ya zagaye wani makeken fili, an yi gidaje, in ka shiga za ka ce ƙasar Ingila kake. Kuma ma'aikatan tsaronmu, sojoji da mobile da DSS suke gadin masu aikin
suke gadin Kwarai da gaske. Ka taɓa jin an saci mai ƙwalƙwalwa a duniya ƙasa? Kai ka taɓa cin da kake?
Mai haƙon zinare ko
Ba ka taɓa ji ba. Ko dillali ko mai haka, ba a taɓa cewa an je an ka kuma cikin daji ne. Ba a taɓa kai musu hari ba. Ba a taɓa tada musu hankali ba. Ba a taɓa kashe su ba. Wanda ke da uwa a murhu baya cin abinci gaya.
Dr. Mahadi, da ƙarshe, wani kalami na ƙarshe za ka yi akan Najeriya da Arewa?
To, mutanen Najeriya, ga kunan ga Najeriya. Mutanen Arewa, ga kunan ga Najeriya. Wanda ya ɗora tukunya a kan murhu, ya saka tumatari, tattasai, tarugu, albasa da man shanu da man gyaɗa. Daga ƙarshe bayan ta gama dahuwa ya zuba kananzir, ya zuba guba. In ya ci, ya san me ya ci. In ya sha, ya san me ya sha, kuma ya san me zai biyo baya. Amma wanda ya dafa, ya sanya tukunya a kan murhu, ya sa ruwa, ya sa kayan miya, ta dahu, ya ɗauko abinci ya dahu, ya ɗora a kan tebur, kowa zai ci salin alin bakin shi baka. Ba cuta, ba cutarwa. Zaɓi ne ya rage ma 'yan Najeriya.
Mahadi ko a kogin hikima, haka masu kallo da saurare da bibiyar Dr. Mahadi Shehu ke cewa. Ni ma dai ji dai. Dr. Mahadi, kai ma ka taɓa jin ana cewa Mahadi kogin hikima?
A yau na fara ji hakinka.
To madalla, in ma yau ka ji, an daɗe ana wannan zance, domin duk inda aka ji Dr. Mahadi Shehu yana magana to za a tsaya a saurara, saboda akwai hikimomi da yawa a cikin maganganunsa. Mun zo mu ci gaba da wannan shiri, amma lokaci ya yi mana halin nasa. Yanzu kan a madadin Dr. Mahadi Shehu, Da waɗanda suka haɗa wannan shiri a faifai, ni Shu'aibu Mungadi nake cewa mu haɗu a wani jiko. Sai an jima ku.